Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamu alaihi thumma amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kalamu da sauraron mu, barkamu da dawa daga hutun rabin lokaci. Muna tattaunawa da Malam Muhammad Awwal Nuh Abu Maryam kan wafatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, a inda muka tike daidai gabar da muke tattaunawa, shin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya bar wasiyyan wa zai zama shugaba, zai zama khalifa bayan rasuwar shi ko bai bari ba? Sa'annan muna warware shubuha ta 'yan Shi'a, makiyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, makiyan Sayyidina Umar, inda suke cewa Sayyidina Umar ya yi suka ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda tsaurin ido kuma na 'yan Shi'a, suka ce wai wannan magana ta nan a cikin Bukhari. Allah ya saka ma malam da alkhairi, ya karanto mana hadisan Bukhari kusan gurare guda shida wanda al-Imam Bukhari ya kawo wannan hadisi na Abdullahi dan Abbas. Mun karanta tare da ku, babu guri ƙwaya ɗaya wanda Sayyidina Umar ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fita hayyacin shi. Faradiyallahu ta'ala an Umar wa an sa'ir sahaba ajma'in. Muna roƙon Allah ya ƙara yadda da Sayyidina Umar da kuma sauran sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yan uwa, nan ba da jimawa ba za mu ainihin bayyana namban wayan mu akan akwatin talabijin don ku kira ku ba da naku gudunmuwar. Muna roƙon Allah ta'ala ya ɗaura mu akan daidai kuma ya azurta mu da yin aiki da daidai. Allah gafata malam.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mun dai ji hadisan da suka gabata.
Na'am.
Kuma mun ga ƙarara a fili ƙarya ta waɗanda suke cewa wai Umar ya yi wannan, kamar yadda kai bayani.
Na'am.
Ina son cike mana da wani hadisi ƙwaya ɗaya.
Na'am. Har yanzu hadisan ba su iso, malam?
Ai hadisan, malam, in muka ce kawo su za mu lokacin ba zai ba mu ba, sai mu kwana 3 muna kawowa.
Gaskiya. Allahu akbar.
Amma kawai zan cike mana da wannan ne saboda alaƙan su mai ƙarfi da abin da ya gabata.
Na'am.
Sannan mu wuce mu shiga wani babi.
Na'am.
Na yi mana alkawarin zan kawo mana ruwayar Ali radiyallahu anhu, kasancewarsa akwai ruwayoyi da dama, amma kasancewarsa alakansa da waɗanda suke masa ƙarya, suke wa zuriyarsa ƙarya,
Na'am. Na'am. Shugaban Gaskiya ne. Na'am.
nake so in kawo wannan ruwayar.
Na'am.
Shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi masa magana zai rubuta masa wani abu?
Sallallahu alaihi wasallam.
In ya masa magana, me ya ce masa?
Yawwa. Allahu akbar.
Gashi abin da za mu kawo, wannan hadisin yana cikin Mujamul Awsat na Tabarani.
Na'am.
Yake cewa bayan ya kawo da isnadinsa, an ibn Yazid an Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu qala, ya ce amarani nabi sallallahu alaihi wa sallam an atihi bi tabaq.
Na'am. Na'am. Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi ya umarce ni in kawo masa kamar tabaq, ma'ana allon kafaɗar dabba.
Na'am.
Da yake so a lokacin ba takarda gare su ba.
Gaskiya suna rubutu ne akan ƙashi.
Allon kafaɗa mai ɗan faɗi ɗin nan, ƙashin nan, shine sai a su rubutu a kai, shine tabaq.
Na'am.
Ya ce in kawo masa, yaktubu fihi ma la yadillu ummatuhu min ba'di.
Na'am.
Kaga nafsin dai waccan maganar.
Allahu akbar. Na'am.
In kawo masa zai rubuta abin da kada al'umma su bata bayansa.
Su ɓata. Na'am.
Ga abin da Ali ya ce.
Na'am.
In Umar cewa ba zai kawo takardan ba laifi ne, to ga abin da shi ma Ali ya ce.
Laifi ne. Na'am.
Ya ce fakhashitu an tafutuni nafsu.
To.
Sai na ji tsoron kar in tafi manzan Allah ya cika ya kubuce min, ban gan shi gani na ƙarshe na ban kwana ba.
Allahu akbar. Na'am.
Don haka fa qultu inni ahfaz wa a'i.
Na'am.
Ya Rasulullah, ai ina hadda, ina da ina zan iya haddacewa, zan iya kiyaye abin da kake faɗa, kawai ba zan kawo takarda.
Allahu akbar.
Kaga in cewa ba za a kawo takarda ba laifi ne, Sayyidina Ali ma yayi.
Laifi ne, Sayyidina Ali ma yayi. Muku ba ma zargin sayyidina.
Muku ba ma zargin su gaba ɗaya, ba ma zargin Sayyidina Umar, ba ma zargin Sayyidina Ali akan wannan.
Allahu akbar. Allahu
Dan haka da ya ce inni ahfaz wa a'i, qala, sai manzo Allah ya ce usi bis salati waz zakati wa ma malakat aymanukum.
Allahu akbar.
Ga wasiyar, ga abin da yake so ya rubuta.
Kuma wannan daga bakin Aliyu dan Abi Talib.
Ina wasiya daga bakin Ali dan Abi Talib.
Na'am.
Yace ina muku wasiya da ku kiyaye sallah, zakka wa ma malakat aymanukum, da bayan ku ku kula da su, ku riƙa kyautata musu, kar ku kuntata musu ganin cewa wani bawa na ne ka kuntata musu.
Na'am.
Wannan kalmar, wannan wasiyar, akwai ruwayar shi Sayyidina Ali, ba zan tsawaita mana ba, tana nan a ciki, amma ba zan mutum da lokaci ya ja.
Na'am. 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 Na'am.
Yake cewa kana ammatu wasiyati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam as-sala wa ma malakat aymanukum.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne wannan, ai ko a kan gadon mutuwar shi.
Gaba ɗayan wasiyar manzo shine abin da nake son ka mana. Wannan ruwayar Ali cewa ammatu wasiyati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, abin da yake cewa as-sala wa ma malakat, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye sallah, wa ma malakat aymanukum, bayan ku ku kyautata musu, ku kyautata musu.
Na'am. Allahu akbar.
Abin da yake ta maimaitawa kenan.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Wannan ruwayar Ali.
To kaga a nan aka maka Allah.
To ruwayar na'am
Yanzu shi Aliyu shi ya rawaito wasiyar annabi da kanshi.
na'am na'am
Amma sai gashi shi Aliyu dan Abi Talibin bai ce annabi ya yi min wasiya in na mutu, in ya mutu kai ne khalifa ba.
in zama wannan ka zama khalifa bai ba.
Kaga wannan yake ƙaryata maganganun 'yan Shi'a.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Abu na farko kenan.
Na'am.
Abu na biyu, akar makalla, manzala sallallahu alaihi wasallam babban wasiya shine as-salatu as-salah.
Na'am, na'am. A ruwayar Anas nake so in kawo.
A kiyaye sallah, a kiyaye sallah. Na'am.
Ruwayar Ali bin Abi Talib ita ce amma wasiyat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
A wata ruwaya ya ce kana akhiru kalami, akhiru kalami as-sala wa ma malakat.
Na'am. Allahu.
Ƙarshen maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi Ali kenan wannan yake cewa ƙarshen maganar sa shine cewa as-sala wa ma malakat aymanukum.
Na'am. Na'am.
Anas da ya tashi a ruwayarsa sai ya ce manzon Allah yana ta maimaita wannan kalmar as-sala, ku kiyaye sallah, ku kiyaye sallah, wa ma malakat aymanukum, bayan ku kyautata musu, hatta sara yugharghiru biha, har sai da ta kai ran shi yana ƙoƙarin fita, yana wannan maganar baya iya ya faɗa, sai dai mu ji can ƙasa ƙasa.
Na'am. Allah. Allahu. Amma yana batun sallah.
Dan Allah, in akwai wani abu da ya fi wannan muhimmanci, kamar yadda su suke ganin wannan khilafar Ali ita ce babban rukuni, me yasa ba manzon Allah bai cika da ita ba?
Na ɗaya kenan.
Mu kula da wannan sosai.
Tabbas.
Hatta kana yugharghiru biha, Anas abin da ya ce kenan, har sai da ta kai ita ce kalmar da yake maimaitawa lokacin da ransa zai fita, har ba ma jin maganarsa.
Allahu akbar. Na'am.
As-sala wa ma malakat aymanukum, as-sala, wannan ita ce wasiyarsa.
Gaskiya.
Sannan daga cikin wasiyinsa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kawo maganan kar yana tsoratar da kar a mai da kabarin sa abin bauta.
Gaskiya. Na'am.
Ya dinga la'anallahu al-yahuda ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid.
Masajida.
Wannan ma ita wasiya ce ita ma.
Allahu akbar.
Allah ya tsine wa Yahudawa, Allah ya la'ance sun riƙe kaburburan annabawansu a matsayin guraren bauta. Aisha take cewa yuhadhdhiru ma sanau, yana tsoratar da al'ummarsa kar su yi irin wancan abu.
Yawwa. To ni aka na'am.
A wannan ma wasiya ce. To duk ina wancan magana da suke
To ni man dama abin da ke cewa kila wasu masu kallon da sauran za su ce to dan menene aka tsaya aka yi ta tattake wannan abin? Ya kamata mutane su fahimci cewa wannan qadiyya da muke tattaunawa, shin cewa annabi ya nassanta wanda zai zama khalifa a bayan shi ko bai bari ba, akan wannan qadiyyar ne fa yan shi'a suka kafirta sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Na'am. Shi ne ƙwarai ƙwarai ƙwarai.
Akan shi ne suka ce musu azzalimai.
Kwarai.
Duk wata suka ta duniyan nan akan wannan ne. To sai gashi mun karanta yawwa imamanci.
Shi ne babban abin dai da kawai ya raba tsakanin sunna da shi'a. Wannan shi ne.
To ni abin da ke cewa akar makalla, kaga shi dai annabi sallallahu alaihi wasallam magana shi ta ƙarshe ita ce sallah, sallah, sallah.
Na'am. Na'am.
Inda zaka gane sallanta da muhimmanci, da ya kai bai iya fitowa, jiya mun karanta, sai da ya ce kun umarci sayyidina Abubakar ya ba da sallah.
Na'am. Kwarai kuwa, ƙwarai. Shi ne abin da nake so in kawo mana hadisi na ƙarshen.
Na'am.
A yi min haƙuri in kawo shi, na san dai lokaci ya ƙure, amma dai ka bani wannan.
Yawwa, saboda yanzu gashi mun ba mutane dama, to na baka wannan dama.
Ka bani wannan in kawo shi da Allah, wannan yana da muhimmanci.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Aisha tana cewa lokacin da rashin lafiya, lamma marada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi baiti Maimuna, a ɗakin Maimuna.
Na'am.
Kaga wannan kasancewa ya fara rashin lafiya a ɗakin Maimuna yana ƙaryata cewa guba Aisha ta bashi.
Tabbas. In guba ce sai a ce Maimuna ce ta sa mai, kuma Allah ya tsare ta da ta sa mijinta.
Kaga ba ma a gunta ya fara ba. Yawwa, Allah ya tsare su gaba ɗaya.
Na'am.
Fasta'adhan nisa'ahu an yamarra fi baiti. Sai ne akwai nukutan da nake so mu kai.
Wannan aka karanta wannan hadisin jiya. Na'am.
Akwai nukutan da nake so mu kai, ai ba a wannan ba.
Na'am.
Yawwa. Sai ya taho tare da wannan mu'tamidan alal Abbas wa Ali, ya taho yana dogare da Abbas da Ali.
Na'am. Na'am.
Wa rajulin akhar da wani, wa rijatu khuttani fil ardi. Wa qala Ubaidullah, fa qala Ibn Abbas atadri man alladhi
Man zaka rajul.
nukutan da nake so in kai, yake cewa fa qala Annabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa fi baiti Maimuna.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce a lokacin yana ɗakin Maimuna, ya ce li Abdullah ibn Zam'a, Abdullahi dan Zam'a ibn Zam'a wanda a matsayin dan uwa ne ga Maimuna kenan, ya ce da shi murin nasa fal yusallu, umarci mutane su yi sallah.
Na'am. Na'am. Na'am.
A lokacin bai nasanta Abubakar ba.
Na'am.
Inda nake so in kawo, lokacin da zai fito daga ɗakin Maimuna ya dawo ɗakin Aisha, a lokacin sai ya ce da Abdullahi bin Zam'a, je ka ce da mutane su yi sallah.
Yawwa. Na'am. Na'am. Na'am.
A lokacin Aliyu yana tare da shi, bai ce Aliyu mu je in ka kai ni Mu je mu sallah ba, tun daga shi dai a farko hadisin mun ga Ali da su suka ɗauko shi da shi da Abbas.
Allahu akbar. Ka je ka ba mutane sallah. Ƙwaron gaske.
Sai ya ce da Abdullahi bin Zam'a, kai je ka ce ai sallah, mutane su yi sallah.
Na'am.
Ka fahimci wannan sosai?
Ƙwaron gaske.
To da ya tafi, inda nake so mu yi wannan, Abdullahi bin Zam'a da ya fita,
Na'am. Na'am. Na'am.
mai nasa fali sallu, ka umarci mutane su yi sallah. Falaqiya Umar bin Khattab. Abdullahi bin Zam'a yana fita sai ya haɗu da Umar.
Na'am.
Faqala ya Umar salli bin nas. Sai Umar, sai Abdullahi bin Zam'a ya ce Umar, ya Umar, je kai mutane sallah. Manzo Allah ya ce mutane su yi sallah, ba zai iya fitowa ba.
Na'am. Na'am.
Fa salla bihim, sai Umar ya yi sallah.
Na'am. Na'am.
Ina so mu kawo mu kula da nan gurin sosai da Allah.
Muje muje muje.
Ya ce fa salla bihim, sai Umar ya sallah. Fa samiya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sautu, sai manzo Allah ya ji sautin muryar Umar yana jagoranci, yana limanci.
Na'am. Na'am.
Fa arafahu wa kana jahira saut.
Na'am.
Umar da ya kasance dama yana da babban murya, manzo Allah yana ji sai ya gane wannan muryar Umar ce.
Na'am.
Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce alaysa hadha sautu Umar? Wannan ba muryar Umar bace?
Na'am.
Qalu bala. Sai suka ce eh, muryar Umar ce. Qala ya aballahu jalla wa azza zalika wal mu'minun. Allah ba zai yadda da wannan ba, mu'minai ma ba za su yadda da wannan ba. Muru Ababakrin falyusalli bin nas.
Allahu akbar.
Umarci Abubakar, ba mu yadda da wannan ba. Dan Allah wannan
Umar, kaga wannan ana cewa duk darajar Umar ɗin nan bai fa kai Abubakar ba.
wace bai kai ba, ba shi ya cancanci wannan matsayin ba.
Allahu akbar.
Inda a ce kawai sallar ce ta wannan lokacin, ba wani abu ake so a tabbatar da shi a ƙasa ba.
Sai annabi ya ƙyale Umar ya sallah.
Sai annabi ya ƙyale shi, ba yayi sallar ta ga an gama.
Amma saboda idan wanda ya jagorance ku a sallah to shi fi cancanta ya jagore ku a abin da ya shafi addinin rayuwarku.
Saboda yau shi ne magana. Sai ya ce ina wannan ba zai yiwu ba, ba Umar zai yi wannan aikin ba.
Gaskiya. Allahu akbar.
Muru Ababakrin falyusalli bin nas.
Allahu akbar.
Ina fatan abin da nake so in kai gare shi ya fito.
Wadih wadih, ya fito ƙara.
To saboda haka wannan zai nuna maka umartar da manzan Allah sallallahu, duk da cewa babu wani nasi karar da aka ya rubuta ya ce manzan Abubakar kai ne khalifa, amma umartarsa da ya jagoranci al'umma a wannan tsawon kwanakin nan, wannan yana ishara mai ƙarfi da yake nuna cewa lallai shine jagoran al'umma bayansa.
Ishara ce mai ƙarfi.
Wannan ya taƙaice kenan.
Kaga kuma abin da zai baka sha'awa malam, su sahabba nabi sallallahu duk sun fahimci wannan isharar.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa,
Isharar tana nuna cewa ne sayyidina Abubakar shi zai jagoranci al'umma, kuma da Sayyidina Ali, tunda kaga yana ga cikin maganar shi mashhura wanda yake cewa radinahu lidinina afala nardahu lidunyana, mun yadda ya shiga gabe ya ba mu sallah, to don dalili ne dan ya zama khalifa kuma ba za mu yadda ba.
shi ne magana. Har da sauran yana shiga afala na tardahu lidunya, ƙwarai kuwa. Fiƙihunsu ne da fahimtar abin da manzon Allah yake nufi da sashi a sallar suke wannan.
To Allah ya dace da mu. To malam, ka bani mu izini za mu saurari wayoyin masu kallon mu da sauraron mu.
Wannan shi bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Da fatan malam za ka rage sautin talabijin ɗinka ka saurare mu ta waya.
Eh, na rage wani.
Wane ne tare da mu?
Musa Shu'aibu daga Kinkinau, Kaduna.
Musa Shu'aibu daga Kinkinau, Kaduna.
Na'am.
Menene gudunmuwarka?
Fatan alkhairi.
To muna maka fata alkhairi, mu ma mun gode. Da fatan ka bi shirin namu daga farko.
Allah saka muku da alkhairi ya ku da gidan aljanna.
Amin. Amin. Mun gode.
A gaskiya ba abin da za mu ce, muna jin daɗin wannan shirin da kuke kawo mana sosai da sosai.
To mun gode. To alhamdulillah.
Dan kun ƙara wayar mana da kai sosai akan mun san su wane ne in shi'a, makiya manzon Allah ne, makiya ahlul bait ne.
Na'am. Gaskiya ne. Har ahlul baitin ma makiyansu ne ko?
Gaba ɗaya malam.
Gaskiya ne. To muna godiya.
To sai tambaya da ni
Na'am, bismillah. Me tambayar ka?
a wannan shirin.
Na'am, me ne tambayar?
Yaushe za a maimaita shirin nan malam?
To insha Allahu wannan na haƙƙin masu wato injiniyoyi ne. Insha Allahu za dai a maimaita, amma ban da masani yaushe za a ainihin kafin dai watan nan ya fita insha Allahu za a maimaita wannan shiri in Allah ya so.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin. Kuma daidai wannan lokacin Allah ya so.
Shi ke
To muna godiya Malam Musa Shu'aibu, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum.
Na'am, wane ne tare da mu?
Ummul Khairu ne.
Ummul Khairi, da fatan zaki rage sautin talabijin ɗinki ki ji mu ta waya. Daga ina Ummul Khairi?
Daga Bauchi.
Na'am malama Ummul Khairi, mene gudunmawarki a shirin namu? Kina da tambaya ko ƙarin bayani ko wani ta'aliki?
Wallahi mu dai a Bauchi da 'yan shi'an sun fara damu, sun fara yawa.
Na'am.
To maybe saboda an hana su a garuruwa da yawa shi yasa suke damun mu.
Na'am.
Wallahi suna nan suna ta yi, har wani ko taro suke ko maulidi suke ce mishi wai da daddare.
Na'am.
Su yi ta dai cika wa mutane kunne haka na angoyi su hana waya a yi bacci, sorry.
Na'am. Bi ma'ana suna shiga haƙƙin ku kamar yadda suke shiga haƙƙin mutane a jihar Kaduna, wanda hakan ya sa gwamnati ta daƙile ainihin motsinsu a jihar Kaduna.
Wallahi, wallahi, wallahi haka ne malam.
To yanzu Malama Ummul Khairi, da gwamnatin jihar Bauchi za ta yi shawara da ke game da 'yan shi'a, wani irin shawara za ki ba gwamnatin jihar Bauchi?
Ni dai wallahi malam, akwai wani filin da suke taro ma nan kusa da unguwarmu, wani filin gwamnati ne.
Na'am.
To dama in za a irin maulidin nan suna zuwa suna taro a wurin, ni da yake ma duk ba fita nake kalla ba.
Na'am.
To ni da za a tambaye ni shawara, wallahi malam, a gina filin ma.
A gina filin.
Dan ni wallahi tsoron su ma nake ji. Eh.
Eh, gaskiya dole su ji tsoron su, mutane da baƙaƙen kaya da makamai.
Dan akwai wallahi ka ga malam, Allah ya barka da kaya ɗaya ma ai ka san musifa ce.
Eh, gaskiya Allah ba mutum da kaya ɗaya kan ni kan fike ga kullum ina canzawa ba. Allah ya tsare mu.
Wallahi akwai wata ƴar shi'a ma da take zuwa gidanmu wai tana neman aiki.
To
Na ce aiwa mama ni kan ban iya cin abincinta saboda wannan auren mutu'an da ake ce suna yin ni kyama suke ba.
Allah ya miki albarka Ummul Khairi.
Da ta zo wai ana musu muna gaya mata gaskiya, sai ta ce wai Ummul Khairu bari dai ranar lahira za ku gane gaskiya. Na ce to ni ke kin isa ranar lahira in saurare ki? Ni ina aljanna, ku dai kwa tsaya shari'an ƴan shi'a.
Allahu akbar. A ke ka gaskiya ne. To Allah ya tsare mu kuma ya kare mana imanin mu Malama Ummul Khairi.
Amin ya rabbi, na gode.
To muna gode, to Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
To akar Allahu, kaga waɗannan abubuwa ina mamaki. Duk al'umma wannan abin da 'yan shi'a suke yi ya ishe su. Bayan kaga sun cutar da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Malam, akwai Allah subhanahu wa ta'ala
Na'am.
ya riga ya gina mutane akan fitra.
Na'am. Me fitira?
Abin da ake nufi fitra shine asalin abin da hankalin mutum lafiyayye yake tabbatar masa da shi.
Na'am, wato ko da ba
Ma'ana in dai wata gurɓatacciyar shubuha bata zo mutum ba, to lafiyayyen hankali
ya gamsu cewa kaza daidai ne, wannan kuma ba daidai ba ne.
zai san cewa wannan abin ba daidai ba ne.
Gaskiya ne.
Da barna ta zo masa a zuciyarsa ba zai nutsu da ita ba. To sai in an zo an ta kawo shubuha, an ta kawo, kamar yadda manzo Allah yake gaya mana, kullu mauludin yuladu al fitra fa abawahu yahawidanihi aw yunasranihi aw yumajjisani.
Gaskiya ne ƙwarai kuwa. Gaskiya ne.
Dan haka shubuha za ta kawo mutum har ya yadda da barna, amma a lafiyayyen hankalin kan aka ƙyale ka, barna tana zuwa ka san barna ce.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Allahu akbar. Gaskiya ne.
To wannan galibi mutane suna kan wannan.
Gaskiya ne.
Dan haka ko ba ilimi zaka ga ana kyamar irin waɗannan. Kuma malam, a hankalce waɗannan manyan, tunda dai addinin Shi'a babban abin da ya gina a kansa shine me?
Gaskiya ne. Na'am.
Zagin sahabbai. A hankalce kawai ko mutum ba shi da ilimi ya san waɗannan fa waɗanda ake zagin su, ake cin mutuncin su, ake ƙoƙarin raba mu da su, su ne fa suka kawo mana addinin nan.
Na'am. Na'am.
Ba dan Allah ya kaddara addinin nan zai zo mana ya sanya ta hannunsu ba, da fa ban ma san da shi ba. Da yanzu ko dai muna cikin kafirai wal iyazu billah, ko kuma alal aqalla a ce da awa bata zo maka ba, kana cikin ahalul fatra.
Wallahi Allah. Allah ya tsare. Ahlul fatra gaskiya ne.
To kaga ashe wannan alherin da ya zo mana ta hanyar su ne da ake so a rushe mana addinin.
Sun mana sha na arziki. Na'am.
Bayan da za in aka ce kar ku karɓi musulunci ba za mu yadda ba, sai ake so a rushe waɗanda suka kawo mana musulunci. In aka sa maka shakku game da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka nuna ma munafikai ne, maha'inta ne, sun ha'inci manzo, sai to fa su suka kawo mana alqur'anin nan. Dan haka alqur'anin ma kenan akwai magana.
Akwai shakku a cikin to shi yasa shi kansu yan shi'a ai kaga ainihin alqur'ani nan ba su yadda da shi ba.
Ba su yarda da shi ba, amma akwai taqiyan da suna ganin ma'ana ko da yake za mu zo wannan, za mu zo wannan.
Za mu zo ai za zo a tattauna ka to.
To saboda haka fidira abin da lafiyayyen hankali yake kai, ko ba a ce mutum ko bai taba zuwa makaranta ba, ya san cewa waɗannan aƙida su ba aƙida ce ta musulunci.
Na'am. Allah ka tsare mu. To malam, bari mu ji me masu kallon mu sauran mu suke cewa. Na'am. Assalamu alaikum warahmatullah. Na'am. Assalamu alaikum warahmatullah.
Hello?
Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da fatan za ka rage sautin talabijin ɗinka ka saurare mu ta waya. Wake tare da mu?
Kana magana da Mansur daga Samarin Zaria.
Malam Mansur daga Samarin Zaria, mene gudun ka shirin mu?
Eh, Shirin naku. Wa alaikum assalam.
Ka saurare mu ta waya ne, ka kashe sautin talabijin, ka saurare mu ta waya.
Eh, haka na gaje. Nace wannan shirin naku gaskiya yana daɗi, yana ƙara fahimtar da mutane da yake duk duniya ko ina ana jin ku.
Alhamdulillah.
To wannan shi naku sai dai muku addu'a Allah ya ƙara bunƙasa ku, kuma Allah ya ƙara sa wanda ke tunatarwa suna shi.
Amin, mun gode. Allah saka.
Allah saka da alheri.
To mun gode, madalla. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Na wa alaikum salam, wane tare da mu?
Kana magana Tasiu photographer ɗan Dako Kuda Local Government, Kaduna State.
Tasi'u?
Tasiu photographer.
Ok, Tasi'u photographer, da fatan ka rage sautin talabijin ɗinka ka saurare mu ta waya.
To.
Daga Kaduna ko?
Tasu photographer ɗan Dako Kuda Local Government, Kaduna State.
Shine ai Tasi'u photographer daga Kudan, Kaduna Local Government, Kaduna State ko?
Eh.
To me ne gudun kamalan Tasi'u photographer?
Gaskiya muna jin daɗin wannan shirye-shiryen da kuke gabatarwa.
Na'am.
Kuma muna yi muku addu'an Allah ya saka muku da alkhairi.
To ya labarin 'yan Shi'a a Kudan, domin Kudan wata cibiya ce ta matattaran 'yan Shi'a a jihar Kaduna, me labarin su a yanzu?
Gaskiya a labarin gaskiya kan abubuwan ba su da tasiri sosai.
Na'am.
Kamar a ni garin da nake ɗan Dako.
Ɗan Dako.
Gaskiya mu dai kan ba mu da su.
Alhamdulillah.
Kudan dai kam da suke wucewa ta kan hanyar mu da shauransu, gaskiya a yanzu ba ma ganin wucewansu.
Na'am.
Yawwa, sai dai ni abin da yake bani mamaki ma.
Na'am.
Lokacin da suke gabatar da abubuwa nasu, shugaban su gashi wai shi zai taso a mota, amma kuma wanda yake daga Kaduna, Kano, Katsina waye tako a ƙasa, wannan bai sama cin auni na hankali ba.
Na'am. Na'am, ina jin ka bani taso.
Na?
Ina jin ka, kace?
Na ce abin da yake ƙara ɗaure mun kai.
Na'am.
Ko da mutum ba shi da ilimi.
Na'am.
Wanda yake daga Kano a ce taso a ƙasa haɗe zuwa Zaria.
Gaskiya.
To amma shi kuma daga cikin Zaria wai kuma zai taso a mota, kuma shi zai tuka kansa, shi zai tuka kanshi, bai da wani ya tuka shi ba.
Ai ba ma a mota zaka ce ba, cewa kai zai taso a jeep. Tsakanin gidan shi da yake Gyalle su zuwa Husainiya gaba ɗaya tafiya ce wacce bata wuce minti 10 ba in babu goslo a ainihin kan hanya. A dai mota jeep bai wuce minti 10 ko zuwa minti 15 ba, amma kuma ya bautar da mutane daga Kano, daga Katsina, daga garuruwa mabambanta suna takowa a ƙasa.
Gaskiya ne.
Yawwa, wato shine ke cewa ko da mutum bai da ilimi to ya kamata ya zama yana da hankali.
Yau ya auna da hankalin kansa ya gani ya wannan shi zai tako daga mota ya tuka kansa. Domin na ga yanayin tukin da yake yi, amma kuma a ce kai ka tako a ƙasa daga nisan duniya ka kwana kwanakai, kaga abun hankali ba zai ɗauka malam.
Kuma 'ya'yan shi ba sa zuwa, ba sa wannan tattakin, suna wasu suna Lebanon, wasu suna China suna karatu, amma ya bautar da 'yan al'umma.
To ka gani kan.
To amma malam Tasu, kana cewa garinku babu 'yan Shi'a sai dai a Kudan.
Ina da Eh.
To amma fa 'yan Shi'a suna da shiri na musamman na shiga ƙauyuka, wato musamman ƙananan garuruwa irin su ɗan Dako da makamantansu. Ya kamata ku da kuke waɗannan garuruwan to ku yi ƙoƙari ku ba sunna gata, kuma ku yi ƙoƙari kar ku sake wani ya shigo muku da wata gurɓatacciyar aƙida ku bar shi, face kun yi ƙoƙarin kun tsayar da mutane. Kuma babu hanyar da za ka tsayar da al'ummarka da ya wuce karantarwa da karatu.
Gaskiya ne.
Allah ya mana jagoranci.
To amma dai kamala.
To mun gode malam Tasu photographer.
To ga wani amini na shi ma zai dan tofa albarkacin bakinsa.
To bismillah, wane ne, ya sunan shi?
Yawa.
Na'am. Na'am.
Malam, ka tambayi ta su dangane da
Na'am. Daga farko ya sunan ka malam?
Suna Abubakar Abdullahi.
Abubakar Abdullahi, kai ma daga ɗan Dako can Kudan Local Government ko?
Haka.
Na'am.
Zahiri mu a cikin garin babu yan Shi'a.
Na'am.
Ko guda ɗaya kuwa.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Akwai yan Shi'a masu tarin yawa, domin har da Husaini da suke amfana da ita a cikin garin Kudan.
Ce har suna da mene?
Wata Husainiyan yar kankanuwa da suke amfani da ita cikin garin Kudan.
To baya ce wacce Husainiyar da aka rusa ta Zaria, akwai wata a Kudan?
Iya, ko ta karama da suke amfani da ita haka.
To mai yiwuwa kila ciyaman bai ji labari ba, da ya gaya ma mai girma gwamnan jihar Kaduna, sanda an aiko da 'yan KASUPDA sun taimaki mutanen Kudan tabbas.
Eh, da sojoji su ne lokacin da suke zuwa cikin garin Kudan ba san da ita ba, amma daga baya da suka gane cewa da ita sukan halarci wajen don kura su a gurin.
Na'am.
Wannan shine irin gudunmuwan da suke bayarwa yayin da aka tura su.
Ka gane wanda cewa duk abin za su yi a ɓoye suke, ba sa iya fito da shi ƙarara a gane.
Na'am.
Allah ka tsare mu.
Amma
To Malam Abdullahi, yaya kake, Malam Abubakar, yaya kake ganin ta'asirin irin waɗannan shirye-shiryen da ake? Kana nan zai iya ceto ɗan Shi'a daga ɓata ya dawo kan daidai kuwa?
Muna fatan alheri akan hakan.
To muna maka godiya, Allah ya saka da alkhairi, Malam Abubakar Abdullahi daga ɗan Dako Kudan Local Government, jihar Kaduna a tarayyar Najeriya. Allah ya saka da alkhairi.
Na gode, Malam.
To mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya taimaka mana.
To amin, barakallahu fikum.
Allah.
Madalla. To algabata malam, abin da muke cewa game da waɗannan wasiya na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kaga ka kaddara cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya so ya rubuta wasiya ce Sayyidina Ali ya zama khalifa. Kaga ana so a mai da shi shari'a ne. To ai kuma tuni Allah ta'ala ya saukar da al-yawma akmaltu lakum dinakum.
Wannan shine kusan ɗaya daga cikin manyan hujjojin da ya kamata mu kula da su.
Na'am. Na'am.
Banda waɗannan nusus nasoshi da muka kawo, a hankalce za mu dubi ta ɓangarori da dama, za mu gane ƙaryan waɗannan maganganu da cewa wai manzo Allah sallallahu alaihi yana so ya rubuta wasiya game da Ali.
Na'am. Na'am. Maganganu. Na'am. Na'am.
Na ɗaya dai, wannan aya da ka kawo, Allah ya riga ya cika addininsa.
Gaskiya ne.
Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Kasancewa Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya cika addininsa, yanzu kuma sai manzo Allah yake cewa ku kawo in rubuta muku wannan abu da su suke faɗa. Wannan abin sun ɗauke shi a matsayin shari'a ne, rukuni ne daga cikin rukunan aƙidar Shi'a.
Ehe.
To tun da rukuni ne, kaga ashe mama ba shi kana cire matsalan imama shikenan Shi'a ta mutu.
In ma ka cire shi ba addinin shi a kwata-kwata.
To tun da kasancewar sa rukuni, kuma gashi har Allah ya cika ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, kuma sai a yanzu bai za a ce za a rubuta wannan, har rashin rubutawan ya kawo musu wannan matsala.
Kuma gashi an rufe addinin. Kai.
Ah, wannan yana nuna abin da ya dama ba addini ba ne.
Ya kamata. Ƙwarin gaske.
Za su iya cewa a to ai an riga an rubuta tuntuni, yana ina? Su kawo magani.
Ƙwarai. Babu.
An rubuta ai Aliyu saboda mutanen ba za su yadda ba yake, sai mu ce to
To malam ka yi haƙuri, mun samu wata namba, wata waya.
na
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. To da alama wannan wayar ta ɗauke. Assalamu alaikum warahmatullah. Na'am, malam zaka iya ci gaba da bayaninka.
a ce misali su ce an rubuta, sai mu ce ku kawo mana.
Na'am.
In sun ce misali tun da an riga an rubuta, sai mu ce ku kawo mana. Na ɗaya kenan.
Na'am.
Idan ba su kawo ba, kaga ya tabbata ƙarya ne.
Gaskiya ne.
A an rubuta Aliyu ya ga mutanen ba za su yadda ba ne, shi yasa bai nuna musu ba. Sai mu ce a ai kar ma a je can bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga ba za su yadda ba.
Da nisa.
A lokacin da manzon Allah ya ce da jama'a ku kawo rubuta, Umar ya musu kamar yadda suke faɗa.
Na'am.
Sai Aliyu tun da yana wajen sai ce to ya Rasulullahi, ba an riga ba ka riga ka rubuta mun ba, bari in ciro tawa kawai.
Yawwa, wata ta isa. Ƙwarai gaske.
Tunda sun ki a kawo, yanzu ka sake rubuta sabuwa, bari in ciro tawa ta da a karanta.
Ko kuma Sayyidina Aliyu amfani da jarumtashin nan da ake bayyanawa.
Ba shikenan ba? Shi ne abin da nake wannan. Umar ba fa takobi ya ɗauka ya tsare bakin ƙofa ya ce ba wanda zai fita ba.
Gaskiya ne. Na'am. Na'am.
Ba wannan yayi ba, kawai magana ce ta fatar baki.
To malam ka yi haƙuri, mun samu wata waya.
Na
Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Mai magana ya tare da mu? Assalamu alaikum. To da alama dai wannan waya ita ma ta samu tsaiko. Na'am malam.
kaga ba takobi ya ɗauka ya riƙe Ya ce ba wanda zai fita. Kai ko da misali takobi ya ɗauka, a yanda su suke faɗan jarumtar Ali, sai ya bangaje shi ya gaba ya je ya kawo.
Na'am. Gaskiya ne, ƙwarai.
Eh? Ko kuma tunda mun san dai duk hadisi nasoshin da muka karanta dai, Umar magana ya ta fatan baki.
Kwaran gaske.
Dan Allah da ake wannan cece kucin, wasu su ce a kawo, wasu su ce ba za su kawo ba. A cikin masu cewa sai an kawo din, madadin mu ce sai an kawo, ai ba ce ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba cewa yayi Umar kai nake so ka je ka kawo abun rubutu ba, sai yayi halin mu ku kawo. To a madadin a tsaya a yi ta jayayya, kawai sai wani ya fita ya je ya kawo, ba shikenan ba?
Yawwa. Wani kawai sai ya fito je kawo. Gaskiya ne malam.
Eh?
Malam, ai ka san ita gaskiya ba kowa ba ne yake iya binta ko da ta bayyana kaman wato kaman hasken rana.
Kuma fa su Ali su Abbas duk suna wajen. Wannan shine magana.
Shari'a ta Allah ce, fa inna Allah yudillu man yasha wa yahdi man fala tadhhab nafsuka alaihim hasarat.
Alhamdulillah. Wa yahdi man yasha alaihim hasrat. Wannan shine. To kaga wannan duk bai faru ba.
Gaskiya ne.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai yi wa Umar raddi ya ce lalle sai an kawo ba.
Na'am.
Sai mu ce kila manzon Allah ya manta, kila su ma sun manta a wannan lokacin, su ce to bari kawai mu yi mu kawo, ba sai Umar ya yadda ba.
Na'am.
Ba a madadin a tsaya ana ta hayaniya.
Gaskiya ne. Na'am.
Sai mu ce
Kamar yana ganin dai mun ƙara samu wayana. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To da alamar wannan waya ta samu tsaiko dai har yanzu.
akwai tangarɗa kenan.
Akwai tangarɗa, da fatan masu kallon da sauran za su yi mana uzuri. Na'am, akarmakallah.
A ka gani? Shi tunda
Sayyidina
ma'ana ba Umar aka ce lalle shi ya kawo wannan takardar ba, me yasa wani ya fita bai sannan
sai wani waje kuma bayan wannan, akarmakallah, idan kaga yan shi'a sun laƙe ma wannan hadisin ba su da wata hujja sai wannan. To tunda ko hujjar ta faɗa ne, wannan babu wata hujja kenan.
dama eh mana da suna da wata hujja da tafi wannan da sun kawo.
Da an kawo shi yasa suka makale hadisin yana nan a cikin Bukhari kuma alhamdulillah.
Eh, kuma gashi hadisin ba shi da alaka da abin da suke.
To malam, bari mu ƙara sauraron masu abin nan ɗin. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. Na'am, assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah.
Amma alaikum assalam. Allah ya
Muna lafiya, wane ne tare da mu? To da alama dai yau.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullah. Wane ne tare da mu?
Bara ake daga Ɗorayi.
Bara'atu daga Ɗorayi, Kano kenan ko?
Eh, Kano kenan.
To da fatan malama Bara'atu za ki rage sautin talabijin ɗinki ki saurare mu ta waya. Na malama Bara'atu tana tare da mu?
Eh, ina tare da ku.
To menene gudun ki a wannan shiri, malama Bara'atu? Na'am.
Na kashe.
To yawwa, na ce menene gudun ki a wannan shiri?
Nurin mata ta wannan mutanen, mutumin da Allah ya riga ya aminta da su, aljanna ta riga sun same ta.
Na'am.
Amma ga kana surutu a kansu wanda su Allah ya riga ya yarda da su.
Na'am, sahabbai kenan.
Yawwa, Allah ya riga ya yarda da su, su suna da tabbacin shiga aljanna, kai ko baka san menene makomanka ba.
Wannan haka yake, gaskiya ne.
To amma su tsaya suna zagin wanda ka riga shi ya riga ya samu tabbacin rayuwarsa, inda yana da inda ya riga ya san makomarsa, kai ko ba abin da ka sani a kanka, amma ka tsaya kana zagin su.
Kaga shine abin, ai shine abin tausayi, malama Baratu. Bayan wannan ma ni ina ganin ba wai su sahabbai da suka ainihin samu tabbas din aljanna ba, ina ganin ko yanzu ko Fir'auna ka zauna kana zagi, lada nawa zaka samu? Kina tare da mu, malama Baratu? To da alama malama Baratu wai ta yanke. Lalle tsokacin da ta yi abu ne mai matuƙar muhimmanci, Allah ya datar da mu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wane ne tare da mu?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, ka rage sautin talabijin ka saurare mu ta waya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jin ka, wane ne tare da mu?
Yau kuna tare da Muhammad Katsina Masana.
Muhammad Katsina ko?
Katsina.
Nasarawa?
Unguwar Masana.
Masarawa.
Na'am.
Masanawa, Masanawa.
Masanawa. Na'am, Malam Muhammad da Katsina.
Yawa.
Ka ƙara rage sautin talabijin ɗinka, har yanzu sautin ka na shiga, sautin talabijin ɗin na shigowa gurin mu.
Yau to na kashe, na kashe.
To ya maka kin. Na'am, menene?
Yawa.
Na'am.
Yau bayani na shine.
Na'am.
A gaskiya ina jin daɗin wannan shirye-shirye wanda kuke, wannan program ɗin, gaskiya kuna taimakon al'umma.
Na'am.
Wa'anda domin saboda ko a nan wajen mu akwai ire-iren su wanda suna nan sun sake cikin al'umma.
Na'am.
Da Allah mu dai wannan al'amari muna jin daɗin shi.
Alhamdulillah.
Fatan Allah Ubangiji Allah ya taimake ku.
Amin.
Ci gaba da ƙara wayar da mutane ta ɓangaren hadisan manzo da Alƙur'ani.
Na'am, amin.
Don mutane su ƙara fahimtar wa'annan mutanen nuna su a cikin al'umma. Domin suna nan suna auren mutane a ɓoye.
Gaskiya ne. Na'am.
'Ya'yan jama'a.
Wato suna zuwa su nemi aure kuma a ba su, ba a sai 'yan shi'a ba ne.
Ba a sani ba, ihe daga baya ma sun riga ma sun gurɓata tarbiyyar yarinya.
Gaskiya ne.
Daga baya sai a fahimci shi'a ne.
Na'am.
Ko irin wannan auren na mutu'a sun suna ta yi shi.
Kaga wannan yake ya zama wajibi ga iyaye kenan su dinga lura da wane ne zai zo ya nemi yarsu kafin su ba shi aure. Gaskiya ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Ƙwarai.
To da ƙarshe dai ina muku fatan alheri tare da malam. Da fatan Allah ya sa a tashi lafiya.
Na'am. Amin, Malam Muhammadu.
Allah ya muku jagoranci da mu duka mu da ke sauraron ku.
Amin. Amin, Malam Muhammadu. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode. Adalla. Assalamu alaikum warahmatullah. Na'am. Wane ne tare da mu? Na muna jin ka, wane ne tare da mu?
Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ka rage sautin talabijin, bawan Allah.
To, zan rage.
Yawwa.
Da Allah tambayar da nake yi.
Ka rage sautin kafin ka yi tambayar.
To, ni tambayar da nake na rage.
Na'am. Wane ne kai tukunna kafin ka yi tambayar? To da alama shi ma wai shi ta samu tangarɗa. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah. To gabanin mu ɗauki waya ta gaba, muna so mu yi tambihi ga masu kallon mu da sauraron mu. Yanayin na'ura, sauti yakan je muku gabanin ya zo mana. Da haka idan ka kira waya, to ya zama ka rage sautin talabijin ɗinka gaba ɗaya, zama kana jin mu ta wayarka ba wai ta talabijin ba, saboda tazarar da ke tsakaninmu yakan sa wata magana ta gabaci wata. Don haka a lura da wannan wajen kiran waya. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wane ne tare da mu?
Sunana Malam Sanusi Abdullahi Jega.
Malam Sunusi Abdullahi Jega, mene gudunmuwarka?
Waƙar waƙar na gaisuwa dai ta na kira ni.
To muna godiya, Malam Sunusi Abdullahi. Ya labarin sunna a Jega da Shi'a?
Wallahi ba shi ya malam.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Wallahi kuma rauda dai a kai mana du'a'i malam.
To Allah ya kare mana rauda da sauraron gurarenmu na addini da kuma gurarenmu na sana'a.
Masha Allah, masha Allah, waƙar waƙar.
To mun gode, Malam Sunusi.
Kullum ina wajen program malam.
To mun gode, Malam Sunusi Abdullahi, Allah ya saka da alkhairi, mun gode.
Amin. Allah.
Amin. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wane ne tare da mu?
Alhaji Jafar Usman da Kaduna.
To kaɗan ƙara sautinka kaɗan. Wane ne?
Alhaji Jafar A. Usman daga Kaduna.
Alhaji Jafar A. Usman daga Kaduna. Mene gudun ka shirin mu?
Ina jin daɗin wannan shiri naku, kuma ina neman ba da shawara.
To bismillah, mene shawara ka, Malam Alhaji Jafaru?
To alhamdulillah, shawara na dai ina fatan Allah ya saka muku da alkhairi da irin wannan shiri ku fito da shi.
Amin.
Kuma ina fatan Allah ya ƙara muku ɗaukaka.
Amin, Malam Alhaji Jafaru.
A ƙarshe shawara ta shi ne.
Na'am.
Wannan shiri.
Na'am.
Wannan shiri naku.
Na'am.
Da Allah a taimaka in ma wani yanayi za a samu.
Na'am.
Wanda zai taimaka musamman mu nan
Jihar mu na Kaduna da sauran jihohi.
Na'am.
A samu su ɗaliban mu kamar malaman mu suka karatu a jami'a ta Madina da sauran mutane.
Na'am.
A samu wani ƙungiya mai ƙarfi da za ta riƙa fita ƙauye.
Na'am.
Tana wa'azantar da mutane, domin waɗannan mutanen munafuncin addinin su sun yau mutanen ƙauye, musamman 'yan uwan Fulani da sauransu, sun shigar da irin wannan abun ya yi nisa.
Na'am.
Saboda ina fata cin wannan, domin wannan abu ne da muke bariki muke ganin wannan, su wancan ba su ganin wannan. Ina fata za a samu wata ƙungiya ta musamman cikin tsari na addinin musulunci, a nema musu gudunmuwa wanda za su zama suna fita kamar da yaran mu suke ƙoƙarin fita.
Gaskiya ne. Na'am. Na'am.
Al'amura ya sa suka
To, Alhaji Jafaru, wannan magana ta matuƙar muhimmanci. To amma baka ganin kamar ku da kuke cikin birni kuma kuke ganin waɗannan shirye-shirye kuna da rawar da za ku iya takawa, musamman kuke tare da al'umma da matasa, ku yi wani kwamiti na 'yan kasuwa ko na mawadata ko na hukuma ku ɗauki nauyinsu? Domin alal misali, idan kai maganar ɗalibai da suke karatu a jami'ar musulunci ta Madina, kaga mafi yawancin rayuwarsu tana Madina ne. Idan suka zo kila haɗuwa da 'yan uwa zai musu wahala su shiga ƙauye, amma 'yan uwa da suke gida, ku da kuka ga amfanin wannan da ta'asirin shi, ya zama a tsakaninku kun samu wasu masu fahimta addini irin naku, mawadata mutum 10, 5, 20.
Akwai shi
Na'am.
Akwai shi a da.
Na'am.
Amma yanayin yadda rayuwa ya kawo irin wannan abubuwan ya riga ya tsaya. Kuma a wannan lokacin ai dan daman da suka samu ne suka shigar da abubuwan da ke ya tasiri a wajen ɓata tsarin irin na sunan manzon Allah Saboda kai sai nake ganin cewa da yardan Allah da yardan malamanmu da muke da su a nan da kuma irin shawarorin da kuke gadawa, ya kamata a creating wasu matasa ƙungiya, a samu ko da ma za a kira wani babban taro ne nan wanda suke da bukatun taimaka ma addini, ya zama wannan akwai wannan asusun na musamman wanda ke na san da a wayo na daga a gidan mu ma Laraba su ƙwallo a ba su kallon mu ko wasu musu fita irin wannan wa'azin, wanda ke ina ganin aka haka zai rage tasirin wa'annan mutane da yardan Allah.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. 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 To Alhaji Jafaru A Usman daga Kaduna, muna godiya ga Allah, sana muna godiya a gare ka, kuma insha Allah za mu kalli wannan shawara taka da idan basira, da kuma duk wani wanda yake da sha'awar taimaka ma addini da ƙoƙarin ceto mutane daga bata zuwa ga abin da yake daidai. Insha Allah wannan shawara za ta yi amfani. Muna godiya, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullah. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wane ne tare da mu?
Binta Suleiman ce daga Zaria.
Malama Binta Suleiman daga Zaria, menene gudunmawarki? Da fatan kin ji me muke tattaunawa akai.
Na'am, na ji abin da ake tattaunawa tun wa'azozin da kuka yi ta yi da suka wuce.
Na'am. To kina da wata gudunmawa ne akan abin da ya shafi harkar Shi'a, musamman kasancewa ki mutuniyar Zaria, kin san barnan 'yan Shi'a, me za ki ce game da abin da muke tattaunawa akai?
Gaskiya ba abin da zan ce muku illa in ce mun gode, Allah ya saka da alkhairi, kuma mun gode ma Allah akan irin taimakon da malaman sunna suke yi.
Na'am.
Wurin faɗakarwa da wayar da kan mutane su gane menene addinin Shi'a, don ba addinin musulunci ba ne.
Na'am.
Kuma musamman mata.
Na'am.
Saboda mace dai inda ta ga wanda yake da yanayi na addini, musamman a lardin Zazzau, mukan ɗauka cewar ustazu ne ko malami ne.
Malama Binta, minti ɗaya zan baki domin shirin namu ya zo ƙarshe, ki faɗa abin za ki faɗa a dunkule.
Yawwa, gaskiya mu mun ji daɗi game da yadda kuke wayar da kanmu game da Shi'a, musamman mata.
Na'am. Na'am.
Saboda mu guji aƙidunsu, mu guje su gaba ɗaya, mu fahimci suwaye su don mu zauna lafiya.
Na'am. Gaskiya ne.
Yasa muna gode muku ƙwarai da gaske.
To Malama Binta Suleiman, muna godiya ga Allah, sannan muna godiya a gare ki, da fatan ke ma za ki ci gaba da ba da gudunmawa game da abin da ya shafi 'yan Shi'a, musamman a ƙauyuka inda nan ne fitinar tafi muni. Allah ya saka da alkhairi.
Haka abin yake.
Mun gode.
Amin amin.
To mun gode, Allah saka da alkhairi. To Allah wata malam, lokaci yayi mana halin nashi, ina ganin zan baka minti ɗaya tak, in kana da wani abu zaka rufe sai mu ainihin rufe shirin namu a yau insha Allah.
To alhamdulillah, abinda kaɗai zan kira ga 'yan uwa wanda ko da yaushe shine abin da ya kamata ce mu rufe da shi.
Na'am. Na'am.
Duka waɗannan abubuwan da muke kawo, wallahi ba muna kawowa ba ne don Mu munanawa wani ko gaba tsakaninmu da wani.
Gaskiya ne. Na'am.
Asali ma zaka ga galibi ba wata alaka ko wata sanayya tsakaninmu da wasu daga cikin manyan waɗannan masu wannan.
Gaskiya ne.
Abinda takaici ne na irin yadda ake batar da al'umma, yasa dole ka yi iya ƙoƙarin ka ya za ka yi ka haska wa al'umma, ka nuna musu menene wannan.
Wallahi gaskiya ne. Gaskiya ne kace.
Saboda haka ba kuma wannan irin wannan wayarwan kaɗai ba za ta wadatar ba gaskiya.
Na'am.
Yanzu zamani ne da muke ciki wanda dole ne kowa ya tashi ya yi karatu.
Gaskiya ne.
Saboda in baka karatu a gidanka, Facebook ta shigo, WhatsApp, dukkan wasu shigo za su shigo su bata maka yara baka sani.
Hanyoyin sadarwa, gaskiya ne. Har cikin gida sai su biyo ka.
Saboda haka wajibi ne mu tashi mu yi karatu, mu gane addini na gaskiya. A da zaka iya baka yi karatu baka zauna lafiya, amma yanzu fa babu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne ƙwarai.
Saboda kana zaune wata shubuha za ta zo maka in baka da karatu ka rasa yadda zaka yi da ita.
Hanyoyin ɓata suna da yawa. Gaskiya ne.
Saboda haka gaskiya mu tashi mu yi karatu, mu fahimci addinin Allah. Da ilimi ne ake shiga aljanna, da ilimi ne ake bautawa Allah subhanahu wa ta'ala.
To Allah ya saka. To Allah ya saka da alkhairi. Masu kallon mu da sauraron mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen shirin namu a yau, wanda muka tattauna da Malam Muhammad Awal Nuh Abu Maryam, a inda malam ya tattake matsalar wasiyar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ga wanda ya kamata ya zama khalifa shi. Kuma malam ya yi ƙoƙari gaya wajen raddi ga maganganun 'yan Shi'a na cewa Sayyidina Umar ya soki Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda malam ya yi raddi akan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai nassanta Aliyu dan Abi Talibin ya zama khalifan shi ba, kamar yadda shi kan shi Sayyidina Aliyu ya ce wasiyar da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya mutu ya bar mishi shine as-salah wa ma malakat aymanukum, ku kiyaye sallah da abin da ainihin damanku ta ainihin mallaka, wato bayi kenan. Muna godiya ga Allah madaukin sarki, sannan muna godiya ga Malam Muhammad Awal Nuhu Abu Maryam. A madadin ni kaina da kuma shi bakon shirin, muke mika ainihin jinjinawanmu ga injiniyoyin waɗanda suka yi ƙoƙarin sada mu da ku, Malam Daha Muhammad Bashir da Malam Nasiri Ubakura da Injiniya Ahmad Ahmad da babban injiniyan mu Rafiul Ansari da kuma shugaban shirye-shiryen gidan talabijin na Wisal Hausa TV, Malam Magaji Fadlu Zarewa. Nake barin ku cikin kulawar Allah da kiyayewarsa, sai gobe idan Allah ta'ala ya sa muna sauran numfashi za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ga wala.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To muna godiya, Allah saka da alkhairi. Barakallahu fikum. Alhamdulillah.